Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da wannan lokaci mai albarka, rana ta farin ciki, rana wacce yan uwa musulmi suke farin ciki da ita, lokaci mai daraja, lokaci mai albarka, ƙunshi dukkan alkhairai wanda shugabanmu ya bayyana a cikinsa. Rana ce wacce take a al'ada ta ɗan kaga da alfarma ce da Allah yi masa ta rayuwa. To a duk irin waɗannan alkhairai, malam, wani alkhairi ne ya kai zuwan annabi duniyar nan? Abin da yasa za ka ga wato waɗansu abubuwa ana samun rashin fahimta, to dama sai idan mutum bai fahimci abu ba. To idan mutum fa bai fahimci abu ba kuma ba yadda za a ka iya ganar da shi, sai kuma Allah ya nufe shi da ganewa. To alhamdulillah, abu sai irin wannan munasaba sai mu samu wata maƙala ko wani zance wanda yake da munasaba da abin da muka taru don shi. Ba abin da yake haɗa mu a nan, babu abin da muke yi sai mu yi zancen manzan Allah. Muka yi zancensa, zuciyarmu sai ta yi haske, sai mu ji daɗi, sai kuma imaninmu ya ƙara ƙaruwa, soyayya ta kuma ƙaruwa. To a wannan shekara gashi ɗan uwa, Allah ya saka masa alkhairi, Malamin Kano ya samo mana wannan ƙasida ta Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita za mu karanta. Duk an rarraba wa 'yan uwa, mafi yawa sun samu, wasu kuma wanda ban samu, wannan kasida tana da muhimmanci su karɓa, su yi hoto ko su yi photocopy don su ajiye ta a hannunsu, su ajiye ta a hannunsu, da akwai albarka a ciki sosai sosai. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
مدح النبي المصطفى يهديك قربا وصفا، فهو الدليل المقتفى، فاق البرايا شرفا.
Yawwa, to shi Ibrahim sai ya fara da wannan, ya ce madahun nabiyil Mustafa, yaban annabi, yaban wannan annabi al-Mustafa kuma zababben Allah, yuhzika qurban, zai lamunce maka samun kusanci da annabi, wasafa, zai lamunce maka samun tsarki. Kana yaban annabi za ka samu wannan abubuwan guda biyu: za ka samu kusaci da annabi, za kuma ka samu tsarki, za ka samu tsarki. Wanda kuma waƙi'i na tarihi ya nuna mana haka. Ranar da Ka'abu ibn Zuhair ya zo gurin annabi, kafin ya yabo kashe shi za a yi. Ya yi zambo ne ga addinin musulunci, ya saki kalmomi, ya saki harshe ga janibin annabi, an zubar da jininsa, an ce din da aka gan shi a kashe shi. Amma da izo sai iyabo. Shehu Ibrahim sai ya gaya mana cewa to yabon nan in ka yi shi, kusanci da annabi kake samu, kuma ka samu tsarki. Kaga da Ka'abu ya zo, ba magiya ita yi yana cewa a yafe masa, shine ya san yayi kuskure kaza kaza, a'a, yaban yayi. Sai ya ɗauko kasidan nan mashahuriya mashahuriya, Banat Su'adu faqal bil yawma matbulu mutayyamun israha lam yuhda makbulu wa ma su'adu gadatal bayni izrahalu illa agannu gadida tsarfi makahulu. Yazo ya dinga rera wannan kasida a gaban annabi.
Ya dinga rera kasidan nan a gaban shugaba. To ƙarshe da ije kan baitin nan da ike cewa innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadin min suyufillahi masalulu, sai manzan Allah ya cire bargonsa da ike lulluɓa da shi, sai ya zo lulluɓa wa Ka'abu ibn Zuhair. Yanzu Ka'abu ya samu kusanci ko bai samu ba? Me ya jawo masa wannan kusanci? Wannan yabo na annabi, wannan yabon da yi masa, kuma ya samu tsarki daga nan ya shiga addinin musulunci. To shine Shehu Ibrahim ya faɗa haka, madahun nabiyyal Mustafa yuhzika qurban wasafa. Yaban annabi Muhammad zai lamunce ma samun kusanci da shi. Kaga Busiri haka ya faɗa. Busiri mai yaban annabi, faliji ne isa mai shi ciwon barin jiki, ina ta yi wa manzan Allah yabo, ina yi wa manzan Allah yabo. Da i masa yaban nan sai iru ya da annabi ya shafi ɓangaren da yake da paralyze din, sai tashi ya warke. Dama shi shugaba mai warkar da rashin lafiya ne. To saboda haka ta sanadiyar wannan yaban, fa huwa dalilul muqtafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wani shugaba abun bi dutalikai baki ɗaya, sharafan a girma, a girma ya tserewa talikai duka. Kullum ana maimaita wa 'yan uwa faɗar wannan kalma ba ga duniya, duniya ta ji ƙararsa. Ya ce zamani yana tafiya, sunansa ina mutuwa. Ya ce an yi wasu mutane a duniya wanda ba a tsammanin har ma watakila wannan sunayen da na faɗa in banda anan wani bai taɓa jinsu ba, ko ba haka ba? A cikin yaran manifa ɗaya daga ciki da izo suka kai wani hari maka a rana ɗaya, gaba ɗayan masu aikin hajji sai da suka yanka su dukkaninsu, suka rushe ka'aban ma, suka ɗau, sai da aka shekara 20 ba Hajar al-Aswad saboda ƙarfin da suka yi a duniya. To yanzu suna ina? Sun ƙare. Waɗanda suka san su ma sun mutu. Da'irar manyan malamai a duniya ya ce wannan ƙa'idar sai ƙa'idar nan ta shafe su. Annaba duniya ya samu ba mabiyansu, ba sa nan, sun ƙare. Ya ce ina addinin Yahudu yake yanzu? Sai labarin yaƙe-yaƙe kurin da cutar da al'umma. Ina labarin malam ko a ida wace da'ira yake, zamani yana ɗaga shi, to akwai inda za a je sai so masauko da shi, sai ya dinga sauka har sai a wayi gari sunan sama babu. Waɗanda suke bin sa kullum suna raguwa, suna raguwa, suna raguwa, a ce ma mabiyansa kaf sun ƙare. Manzo ya ce annabi watan shirya, summul ida shine guba ta makiya kuma a lokaci guda. Minhu shifa, duk waraka daga annabi take. Minhu rada, duk halaka daga gare shi. Kaga ya haɗa biyu, ya haɗa biyu, ga ɓangaren jamala, ga ɓangaren jalala. Yanzu su Abu Jahil, halakar da ta same su daga wa suka samu wannan halak? Sun same ta ne ta sanadiyar kaucewa manzan Allah. Su Sayyidina Abubakar sun samu tsira, sun samu baiwa, sun samu karamci a gun Allah. Dalilin wa suka samu wannan? Dalilin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasummu ɗauran, Wani lokacin guba ce take fitowa ga wanda ine ya taya wa kansa wannan. Washifa, waraka kuma ita take fitowa ɗauran wani lokaci. Saboda haka sai mutum ya duba ya ga wanne ya kamata ya samu daga gurin annabi. Duk wanda mutum ya samu shikenan. To Allah mun roƙe ka, Allah kar ka sa mu samu halaka ga janibin annabi. Allah kar ka sa mu samu halaka ga janibin annabi. Allah ka sa muna daga cikin, ka rubuta mu masoya annabi. Allah ka rubuta mu masoya annabi. Allah ka rubuta mu masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana ludufi bijahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
وهو الحبيب المجتبى وهو الذي من قد هبا قل حب أولاه الحبا أكرم به ما أشرفا.
Wa huwa al-habibul mujtaba, annabi shine masoyin Allah, kuma shine al-mujtaba, shine zababban Allah. Ga mahabba, Allah yana son sa, shi Allah yake so. An kaga ka samu san Allah, to annabi ka bi. Haka suka ce kai mana shaida mu masoya Allah ne, in ji Yahudawa. Sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai da gaske kuke kuna san Allah, to ku bi ni. Idan kuka bi ni yuhibbukumullah, Allah zai so. In kuka bi ni Allah zai so. To ba yadda za a yi a samu san Allah ya ba annabi. Shi manzo Allah shine wasiɗa tsakanin Allah da bayi. Hanyar sace wasu da Allah ba samu ba, shine ƙofa ta saduwa da Allah. To shine wa huwa al-habibul mujtaba wa huwa allazi man qad habahu al-hubba awlahu al-hiba, shine wanda Allah ya jibinta masa soyayya, shi yake so. Allah yana son annabi. Idan ka so annabi kai ma Allah zai so ka. Idan kai wa annabi salati, Allah zai ma salati. Idan ka girmama annabi, Allah zai girmama ka. Wannan magana ba ta saba. Sai ce aulahul hiba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jibinta wa annabi sallallahu alaihi wasallam baiwa. Duk baiwa ta duniya da lahira malam ka samu annabi shikenan. Allah ne ba shi haka, bai nufi cewa janibin manzo Allah ya ƙasa ba, ya ba shi girma, kuma wannan girman saboda sultanin Ubangiji sai bai yadda wani ya masa wasa da shi ba. Yanzu duk mutumin da isa ki harshensa akan annabi, to hukuncinsa a fille makai. Duk wanda ya gaya wa manzo Allah magana da bata dace ba, to a kama shi a datse masa kansa, a kashe shi. Allah baya bukatarsa. Alƙali Iyalmi a shafa babu irin kala-kalan abubuwa da bai faɗa ba. Kai har sai da izo fasalin da abin da malamai suka ce mutum ne ya saki harshe ga annabi, da aka zo aka tambaye sai ce wallahi tallahi ni ba ni na faɗa ba, ni ma gani ne an rubuta na ɗauko na biya wa mutane. To malamai suka ce to a ɗauko abin da aka faɗa ɗin, waye baka hukuncin ka maimaita? Aka ce waɗanda aka ba wa dama su maimaita wannan ‘yan kaɗan ne a halitta, su ma sai don wani dalili na shari'a aka yadda su maimaita. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ne daima. Kar mutane su saki harshensu, kar mutane su kasa yin ladabi ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya ce akrim bihi, mamakin girman annabi.
Ma ashrafa, mamakin abin da i girmama sayyidina Rasulullahi. Na'am.
وهو الحبيب والخليل وهو المهذب الجميل وفخرنا فخر جليل هنا وهنا قد كفى.
Wa huwa al-habib, annabi shine masoyin Allah. Wal khalil, annabi shine badaɗin Allah. Wa huwa al-muhazzabul jamil, shine wanda Allah ya tace shi kuma ya bashi kyau. Kaga ai ba a taɓa yi mai kyau kamar manzo Allah ba. Ba a taɓa tsatsarkan mutum kamar manzo Allah ba. Dan Allah ina nufin bayi da alkhairi. Da a kowane irin siffa ya zo da shi, Allah zai ce hakan na wajabta muku ku bayar da ranku a kansa. Amma dan gwanintarsa sai yi shi a zubin da bai taɓa yi wa wani ɗan adam wannan zubin ba. Bai taɓa yi wa wani ɗan adam wannan tsarin halittar ba. Nana Aisha ta ce, wallahi tallahi mutanen da suka yayyanke hannu da suka ga Annabi Yusufa, matan nan, ta ce billahi lazi inda annabi suka gani, wallahi wukan nan ba a hannu za su yanka ta ba, kirjinsu za su faffasa da ita saboda jamalar annabi. To illa sai Allah ya haɗa masa da kwarjini, akwai jalala a jikinsa. Shi Annabi Yusuf kaga rabin kyau aka bashi, rabin kyau. To amma babu sirrin jalal na kwarjinin nan da baha'i na tsoro. Ni ne da mata suka gan shi suka gotsa tsara hannuwa. Shi kuma shugabanmu sai Allah ya bashi gaba ɗayan kyau, duk kyau na duniya da lahira yana jikin annabi. Ba taɓa ganin abu mai kyan manzo Allah ba, kyau kama annabi babu. Allah bai halicci wani mai kyau kamar sa ba, kyansa caccanjawa yake yi. Kaga sahabbai da aka tambaye su, ai sun yi bayani, kana azharar launi, ad'aja, ajala, ashkala, adabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral waje, wasu aljabini. Wannan hadisi ne da aka ga cewa dukkaninsu sun ittifaki akan wannan, amma kowanne ai da nasa ɓangaren da aka ce wane ya ce manzon Allah kaza ne, wane ya ce manzon Allah kaza ne. An zo da aka gama da tafiya ta tafiya aka tambaye su, sai ɗaya daga ciki yake cewa to ni yanzu gaskiya duk abincin ma da na faɗa na baya, ni gan nake duk na rage ma kyan siffar shugaban. Bai kamata in ce jikinsa ɓangare kaza kaza ba ne, me kaza ne, me kaza ne. Kawai abin da ya fi kamata in ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Da gabansa da baya can Allah bai halitta kama haka ba, bayan sama Allah bai yi kama wannan. Har yanzu ba za a taɓa yin mai kyau kama annabi. To ka duba wannan abin mamaki malam, ka je Madina fa ka ga, idan ka ga wasu a cikin mutanen Madina, wallahi ka gansu sai ka firgita saboda kyansu. Amma ka ji irin su ma za ka ji sun zo suna bayanin kyan zatin annabi. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam Allah ya shirya shi akan wannan sufa kyakkyawa da ba a taɓa yi wa wani ɗan adam siffa wacce za a yi ihada da ita kamar haka ba. Na sha gaya wa 'yan uwa, siffa ce wacce kai kanka mai kallon gigita ka take yi. Kaga fa nan na gaya mu mutane suka ce manzo Allah da me za a siffanta shi da tsayi, laysa bi dauri. Suka ce ba dogo ba ne, saboda shi dogo inda ya tsawo sosai ai akwai uyubu da ake siffanta shi da shi. To gajere ne? Suka ce ba gajere ba ne, ya nisanta a ce manzo Allah gajere ne. To ya yake, tsakatsaki ne? Hindu dan Abi Halatta ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne, a duwalu minal marbu'i. In ka ɗauko tsakatsakin ka haɗa shi da annabi za ka ga gaba ɗaya annabi ya fi tsakatsakin tsawo. Amma dogo ne? Suka ce duk abin da dogo yake ba haka manzo Allah yake ba. Gajere ne? Suka ce nan ya fi nisanta ma, ba gajere ba ne. To shirin Allah ne, ido bai taɓa ganin kyau kamar manzo Allah ba. Haka Allah ya shirya. Kuma ga muƙami mala, A duniya, ga mukami a lahira, ga mukami a dukkan kiftawa gani. Isa wannan sunan nasa da ya sa mai na Muhammadin nan, wannan abun ma mutane ba su ga komai ba tukunna. Wannan taron sai an samu ranar da duniya kaf kowane lungu da sako sai an tsaya an yi wannan aikin, saboda Allah ne kawai ke nufinsa a haka, Allah ne ke masa wannan aikin. Yadda kasancewa masoyi ina hidimta wa masoyinsa, to hakan nan ne Allah yake hidimta wa Annabi Muhammad, ke girmama shi, yayi shi a da'iratul idlaq. Ba a cewa ga iyaka daraja annabi, ba a faɗa. Allah bai sa a ce wai manzo Allah ga daidai iyaka, Allah bai bashi kaza ba. Abu ɗaya ne Allah bai bashi ba, a ce shi Allah ne, ba Allah bane, bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi, wannan da shi ike jin buwaya ma. Walakin na a'alal khalqi fadlan wa shuhuratan. Shehu ya ce Muhammadu zakal abdu. Wannan abdun dai duk bayi ya fi su komai, ba kuma Allah bane, ba dan Allah bane, shi bawan Allah ne, bawan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To mu ƙarasa wannan baiti.
له الوسيلة تنل وهو لغير تستحل إذ كان سيد الرجال وهو الصفي المصطفى.
Lahul wasilatu tunal, shi kadai aka baiwa wasila. Kaji Shehu Ibrahim mala, saboda tsananin soyayya manzo Allah ya ce duk wanda ya roƙan mun wasila to zan sa shi a cikin ceto na. Wasila wata matsayi ne a aljanna. Manzo Allah ya ce bai dace da ko mutum ɗaya, bai dace da kowa ba sai ga mutum ɗaya. Mutum ɗaya Allah ya rubuta zai bawa. Saboda tawazu'un manzo Allah sai ce ina so ku dinga roƙon mun wasila. In yi sa'a a ce Allah ya bani wasilan nan, to ni kuma ranar kiyama na sa ku a ceto na. To shine da Shehu Ibrahim ya zo sai ya ce ai ni ba ma wata addu'a zan yi ba, na tabbatar kai ne mai wasilan nan. Ce lahul wasilatu tuna, shi kadai aka baiwa wasila. Wasu ma sun ce estate ce a aljanna. Estate, an san estate ko? Inda za a yi gidaje kala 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 kuma mahashiga guda ɗaya. Suka ce ai ta ce su wasila. To wani mutum ɗaya Allah ya rubuta zai bawa. Wa huwa ligairin tustahal. Shehu Ibrahim ya ce wannan wasilar mustahili ne ga wani ɗan adam ya same ta sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Iz kana sayyidar rijal, domin ayin dai mutum yana cikin rijal to annabi ne gabansa, shine sayyidar rijal alaihi salatu wassalam. Wa hawa safiyul Mustafa. To yanzu a zo duk abin da za a yi a yi kuma a ce ba shine da wasila ba. An akwai gaba da wasila ma tasa ce, wanda zai hau kan al-maqamul mahmud. Al-maqamul mahmud fa Allah ne faɗa Qur'ani yace asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ta ai duk kake ma da hawa maqamul mahmud ya Rasulullah, wanda shi ba a nan duniya yake ba, a lahira yake. Manzo Allah zai yi hawan al-maqamul mahmud. In ya hau kan al-maqamul mahmud, duk masu mukamin duniya kowanne ne, duk kujerun matsayin da suke duniya, in suka ga annabi akan al-maqamul mahmud sai su ce ashe Allah baka taba ba da mukami ba sai yau. Ashe mu abin da ka ba mu ma ashe ba ma sunansa mukami ba. Saboda sun ga manzon Allah akan al-maqamul mahmudu ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. An tambayi wasu daga cikin manyan rijalu, hatta a Ashafa an faɗi cewar wai meye al-maqamul mahmud ne? Shi al-maqamul mahmud ai idan aka tashi alkiyama kowa za a auna aikinsa, kowa sai ya zo an masa screening, an auna da me ya zo. Idan kyawawan ayyuka suka yi rinjaye sai mutum ya tafi aljanna, idan munanan ayyuka suka yi rinjaye sai mutum ya tafi wuta. To wa'anda suka fada wutan nan su ne manzan Allah zai cece su, zai cece su sai da a dawo da su aljanna.
To a ka yi magana ka ce wane ina so ya fita daga cikin wannan bala'in, a ran nan ba wanda yake iyawa sai annabi. Shi zai yi magana a ji maganarsa. Lahu huddata laulaka sal tu'da washfa an tushaffa. Ka nemi ceto a baka ceto, shi zai yi ceto. Allah ya sa mu a cikin cetonsa, Allah ya sa mu a cikin cetonsa. To idan ya gama yana ceton nan, kowa ɗan aljanna an ba su takardunsu a hannun dama sun tafi aljanna. Da kaji za ka shiga aljanna, ka tsallake siraɗi, kana zuwa za ka tarar da ƙofa aljanna a kulle. Sai ka ce to ai ga shi an bani takarda ta a hannun dama, aljanna ka ce in shiga. Ce to duba ka gani, a buɗe take ko a kulle? To ya za a yi? Samu ku ka tsaya. Billahi lazi har annaba sai sun yi wannan tsayuwar na tsayawa a jira zamanin da zai zo. To wanda daga cikin auliya'u ya ce wannan jiran da za a yi shine al-maqamul Mahmud. Bayi kaf ahlul haqqi suna sauraron abin da kawai suke so su ji, ya taho ko bai taho ba, shi ake jira. Suka ce to wannan huwal maqamul Mahmud. Wani suka ce a'a, ai wannan ƙaramin mamukabi ne ba shine ma al-maqamul Mahmud din ba, wannan ya shimfiɗa ce. Sai ai al-maqamul Mahmud idan ya gangara kwarin wutar jahannama ya shiga cikin wutar, yana ganin wayanda aka zuba a ciki, ya ce wayannan da a fito da su, a fito da su. Ya ce ina cikin yin ceton nan za a taho bisa kakin min ahalin nari, da tawaga tawaga, kwantena kwantena ta 'yan wuta za a taho da su. In na gansu zan ce da mala'iku su taho. Kwantena kwantena ta fi 70,000 ta Allah, mutum nawa za ta ɗauka? Za a zuba su a ciki a taho da su, a ce da manzo Allah an game musu hisabi, wayannan duk ɗan wuta ne zuwa za a juye su. Manzo Allah ya ce a sai ya ci da kawo su gabansa. Ana kawo su gabansa ce kai, ce labbaika ya rasul, kun san ni? Ce anta rasulullahi. Ya ce to kuma da su aljanna, kuma da su aljanna. An fa game musu hisabi fa, an ce a kai su wuta. Ce to na ce a mai da suna ko sai ba magana kuma sai a mai da su aljanna. Suka ce wannan shine al-maqamul Mahmud. Wasu suka ce a ai ba ma wannan ne al-maqamul Mahmud ba, ai abin da za a yi idan ya taho din ya hau kan wannan burakar, ya sa korayen kayan nan, mala'iku 70,000 a gabansa da bayansa, ga kuma fuqara'ul mu'minina wajen mutum biliyan 10 ne a cikin fuqara'ul mu'minina ɗin nan, wanda su za su sashi a tsakiya. Ga duk halitta dama da hagu suna gaishe shi da mala'iku. Zai taho in ya zo ga 'yan aljanna kaf suna ganinsa za su dinga shiga hali, suna cewa lalle Ubangiji yau ka taɓa ba da mukami. To shine in ya zo sai ya ce sai ya hau kan mumbarin aljanna, sai ya kallo kauni gaba ki ɗaya, gashi a sama inda ƙofa aljanna take, yana tsaye ana yi gaisuwa, ana yi kirari, ana yi masa ambato da hamdu. Shikenan sai ya je kama halka aljanna sai ya buga ta. Kowa yana jiran in bai buɗe aljannan nan ba ba shiga. A nan zai ceci 'yan aljanna kaf ɗinsu kuma. To da ya buɗe ƙofa aljanna, yana buɗe ta, mala'ikan nan ya buɗe masa, sai ya sa gabansa cikin aljanna ya tsaya. To da ya tsaya, to a nan ne za a ga Allah a fili. Allah zai masa sannu da zuwa, baya kuma bayi suna gaishe shi. Wasu ka ce wannan huwal maqamul Mahmud, shine al maqamul Mahmud. An ne masa kirari a baya, Rabbul izzati ne mai kirari a gaba. Wannan shine matsayi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Kuma za a yi haka la muhalata, sai an yi haka. Saboda haka lallai ɗan uwa, kafin mutum ya bar duniyan nan Ya tsaya yi ƙoƙari ya ga tsakaninsa da annabin nan kullum yana yin kyau, ta hanyar yi masa salati, ta hanyar ɗabi'o'insa ka dinga kwatantawa. Gaba da ƙiyayya da hassada da zalunci da abubuwa duk da ice kar a yi, ka nisanci wannan. Addinin da izo mana da shi mu riƙe shi da kyau. Haƙoƙin da ya ɗora mana ya ce mu yi, mu yi ƙoƙari tun daga kan iyayenmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da abubuwa da ya ɗaɗɗora mana, mu bi al'amura sannu-sannu, mu yadda da hukuncin Allah yadda duk i koya mana ɗin nan, da niyyar kuma shine jagoranmu a cikin wannan ayyuka, to billahi lazi zaka ga yadda Allah zai maka. Allah duk ranar da bawa ya mutu, in Allah ya buɗe kayansa ya gaba annabi a ciki, billahi lazi ko sallarsa ta taɓo sama, Allah ba ruwansa da shi. Abinda Allah yake so ya gani, ya annabi Muhammad yake gurinka. In dai ya samu, to shikenan, shikenan. Allah ya ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima
والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق
ولا